Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Bakawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ai na faɗa miki, na yi bincike a kanta tun farko kika ce min umarni kika bani. Yanzu ni yaya zan yi akan umarninki nake ai. Biba tana shiga ɗaki ta kunna gida, ta kunna kiɗa, sauti yana tashi da ƙarfi ta mayar da su banza. Na shige ɗaki na na bar su na suna ta maganganunsu, na ce ai kun fi kusa. Akan Biba ba irin cin fuskar da Umma ba ta yi min a gabanta ba, sai da ta yi ƙoƙarin cusa Biba a zuciyar Hamza ta zama wata a ran shi. Yanzu ko gani take daidai take da kowa, ba yadda za a yi da ita sai dai kallo kawai. Dan a ganin ta tunda mijinta yana son ta, Umma bata isa ta sa shi ya mata wani abu ba. Kun san yanzu mace idan ta ga wuri sai ta ga kamar ba wanda ya isa da ita a dangi kaf. Umma ta tafi da mamaki a ranta, bata taɓa zaton rashin mutuncin Biba ya kai haka ba sai yau da ta yi mata shi. Bayan kwana 2 Hamza ya same ni ina sanye da doguwar riga na ɗinkin ƙasar Dubai, mayafin rigar na yafa a kaina. Ganin ya shigo ɗakin ya sa ni fuskantar shi, fuskar shi da yanayin shi akwai damuwa sosai a cikinsa. Na tsira mishi ido har ya iso inda nake zaune, shi ma zaman ya tare da furzar da iskar damuwa daga bakin shi. Yayana, me yake faruwa ne na ganka a damu? Na ganka da damuwa, ya ce cikin ɗan murya. Wallahi Aisha, al'amarin yaran nan ne duk ya ɗaure min kai. Suna abin da ba daidai ba amma Umma ba ta bari a faɗi, sai ta tare su da wata hujjar ta na daban. Yanzu dubi yadda bawan Allah nan duk ya rikice akan yadda Zara ta tayar mai da hankali. Lokacin da yake da shi suna ci a wurinta. Amma yanzu dan Allah ya jarrabe shi shine za su juya mishi baya suna batun kashe shi da ran shi. Jiya fa da dare ya zo min hankali a tashe, wai ga ta can tana fitina da uwar gidan shi akan ruwa. Na yi murmushi na ce ni wallahi ban san ba ta da wayo ba sai da hakan ta kasance. Alhaji Bala bai ci da mishi wannan sakayyar ba gaskiya. Na ce ka bari gobe insha Allah zan tafi gidan ne mata magana ko za ta ji. Dan abin gaskiya akwai ɗaura kai sosai. Ya ce gaskiya ya kama haka ya kamata a yi. Dan in har ta bari auren nan ya mutu sai na saɓa mata fiye da tsammaninta. Haka ya tashi gwiwa babu ƙwari ya bar ɗakin nawa cikin tafiya kamar bai da laka. Ɗakin Biba ya shiga yana mata sai ya dawo, tana da kwance take cewa yaya zancen kuɗin da ta tambaye shi wanda za ta kai gidansu ana biki sunan babban yayansu sati mai zuwa. Ya ce wai ke baki da zance ne kullum daina baki kuɗi, kuɗin nan fa idan neman su kuɗin nan fa idan neman su da daɗi ke ma ki tashi ki nema mana yadda ‘yar uwarki take yi. Dan na tambaye ka kuɗi shine zaka kawo min gori? Ita Aisha wa ya bata kuɗin da take sana'ar, ba kai ka bata ba? Me take da shi ko gidansu me suke da shi da take tunƙaho? Dan ka riƙe mata kan maciji tana wasa da bindin shi, ko waye bai san abin da ake yi ba a gidan. Dan na bar ku da Allah kawai ya mun sakayya. Kallon ta yayi da mamaki ya ce ashe kina da aikin in zargin ki kenan, in ma baki sani ba yau ki sani. Ki sani in ba ta da komai gidansu ba su da komai, ita ce silar samun arzikina. Ta ce a wulaƙance, ita Aisha ɗin kuma wata sabuwa kenan in ji ‘yan caca. Busa kenan sai a faɗa wa su kaji. Ba kaji zan faɗawa ba, ke zan faɗawa, don ko duk kuɗina na ba Aisha ta ci ta ci su gaba ɗaya, don da kuɗinta ne arzikin da kika zo ci. Dan na gane ba don Allah kika aure ni ba, don hangen abin duniya kika aure ni. To ban maki alƙawarin baki kuɗin zuwa biki gidanku ba idan ya taso, don ita ma ba ni nake bata ba. Ba mu iya mu gane wannan kuma sirri na ne ko ke don ki fitar da zargi na faɗa miki don ki sani. Ya fita don ya san in ya tsaya ƙara ɓata mishi rai za ta yi a banza kawai. Kamar yadda na yi mishi alƙawari zuwa gurin Zara haka ne, don washe gari na shirya ni da Mimu sai gidan su Zara ɗin. Na same ta tana wanki, sai dai wannan karan ban samu taron arziki yadda aka saba ba a wurin kishiyoyinta. Dan a tsatsaye muka gaisa da su, ta ce a'a Aisha ce yau a gidan, ko ɓatan hanya kika yi ne?
Na yi murmushi na ce ai ko baki faɗa min haka Anti Zara, don kin san ina zuwa gidanki. Ta ce da kenan, ba yanzu da kika zama matar manya ba, kin zama Hajiya matar Hamza Yaro. Na ce haka dai kika ce anti. Mun gaisa tare da tambaya ta mutanen gida, na ce kowa lafiya, na ce ina Alhaji Balan? Ina Alhaji Balanki? Sai ta ɓata rai ta ce Alhaji Balansu dai. Na ce haba anti, ke da alhajinki haƙuri fa za ki yi da abinki. Ta ce wallahi Aisha wannan mutumin ya fitar min a rai. A ce mutum ya zauna gida baya fita ya nemo sai dai a bashi ya soke kawai. Haba Anti Zara, ki tuna fa da yake da shi. Ke da bakin kike faɗin ko bai ba kowa abu ba yana baki. Yana fa haka ne don yana son ki. Ya ga ke ce ƙarama baki da manyan yara da shi. Ta ce ai su ma yana ba su ɗin. Dan da ba su zauna ba ai lokacin. Daɗin bakin maza ne kawai yake min. To ko ma dai menene ki yi haƙuri. Don hakan da kike yi mashi sai kishiyoyinki su yi maku dariya. Ta ce su yi mana, in na ji sai mu yi tsiya da mace wallahi. Haba Anti Zara, in fa kin kwantar da hankalinki ko da kike ganin bai da shi zai baki abin da Allah ya hore mishi. Haka dai kike gani. Ya ce haka ɗin ne ma anti. Dan Allah ki haƙuri, shi fa talauci ba mai ɗorewa ba ne. Baki sani ba ko Allah ya ƙara azurta shi. Aisha, ke wa ke iya irin haƙurinki ne wai? Ni fa da kika gani nan cikin nan ne kawai ya tauye ni, wallahi in ba shi ba da yanzu na bar gidan nan. Na ce ki je ina anti? Haƙuri za ki yi ku zauna lafiya da shi da abokan zaman gidan fa, shi zaman gida da kike gani ba daɗi gare shi ba. Wallahi zama a ɗakin ki ya fiye miki komai daɗi da wuya. Yanzu su wa'annan yaran yaya kike son yi da su? In kin fita kin bar su kamar marayu a cikin wannan gidan yawan? Shiru dai tana saurare na, na ce manya kan ce a yi haƙuri don zuri'a. Don haka don Allah ki haƙuri ki zauna a ɗakin ki. In ma wani abu kike so ki wa ɗan uwanki magana ya baki kuɗi ki fara sana'a. Kina ɗan juyawa kina samun ɗan kuɗin kashewa. Sai ki ga kin rage wani ƙunci a ranki. Aisha, kwanaki fa da bakina na je gidan ban same ki ba. Ne wa yaya magana ya taimaka min da kuɗi na sai ko da ɗan firij ne in sana'a da shi in irin yadda kika ta yi a baya. Amma sai yaya ce min na tafi zan ji shi. Ne wa Biba magana da zan tafi akan ta taimaka min, amma sai ce min ta yi wai bai da kuɗi. Ta ji yana cewa bai da kuɗi tare da shi. Na ce amma shine ni baki faɗa min ba anti. Da kin faɗa min ai da an san yadda za a yi ko? Ta ce sai daga baya nake ganin wannan shegiyar matar tashi ce ma ta ziga shi. Ai da nake faɗa wa Asma'u ce min tai me yasa na faɗi a gaban Biba, don duk yadda za ta yi ta hana shi ya baki sai ta yi shi. Yanzu Aisha, in yaya bai taimake mu ba gurin wa za mu je a garin nan ya taimake mu? Tunda ana ganin ɗan uwanmu na da shi amma baya taimaka mana. Na ce ki yi haƙuri zan mishi magana. Insha Allahu zai baki. Kin ga da har da inji ɗin nan niƙa, har da ɗan injin niƙa sai ki haɗa kina niƙa, don na ga unguwar nan naku za a samu niƙa sosai. Ta ce haka ne Aisha, amma ai samun kuɗin ne ke da wuya na yin hakan. Na ce babu wani wuya insha Allahu, ke dai ki taya ni addu'a kawai. Allah ya sa mu dace. Ta ce amin Aisha. Na ce idan za a saro min kaya sai ki ba da ɗan kuɗi a siyo miki ko da takalmomi ne ki sayar da sauƙin kuɗi yadda za su ƙare da wuri a ƙara saro miki wasu. Murmushi kawai ta yi min, na san za ta ce ina kuɗin suke Aisha. Alhaji Bala ne ya shigo sai ko gashi har ɗakin, yana gani na ya ce a'a Hajiya Aisha, ashe ke ce a gidan namu? Na ce i Alhaji, na zo ne na gaishe ku, kwana biyu ban shigo ba. Ya ce Allah sarki. Ai ko mun gode da kika tuna da mu. Ya ce ko kin ga mutuniyar ki yadda ta tsufa ta yi nauyi da yawa? Yana yi yana kallon fuskar ta yadda ta wani ɗaure fuska. Mun ɗan gaisa da shi ya fita ya bar mu nan da ita. Yana fita na ce wallahi anti ki ji tsoron Allah kada ya kama ki da alhakin wannan mutumin. Duba fa yana shigowa ɗakin ki ya nufo direct kuma kin bi kin ɗaure fuskar ki. In bai ji daɗi a gurin ki ba ina kike son ya shiga ya je? Ta yi ɗan murmushi ta ce ba kya ganewa ne Aisha, iyakar shi fa kenan daɗin baki. Na yarda da shi ya sami biyan buƙatar shi, ba komai da zai iya ƙarar mutum da shi. Yanzu sai wannan. Na ce lokaci ne. Wasu lokaci ne. Ba zan tafi ba, da zan tafi 10,000 na bata. Ta yi ta mamaki tana godiya, su ma kishiyoyinta na ba su 5,000, na ba yaran su 2,000 na ce su raba.
Ban rage ko ƙwandala ba daga cikin abin da ya bani da zan zo sai ma ƙarin da na yi. Don matan sun yi matuƙar bani tausayi duk sun je mai gaba ɗayansu da gani suna ciki lokaci. Na sha godiya don sun kasa ɓoye farin cikinsu da suka yi kan kyautar da na musu. Na bar gidan cikin daɗin rai da yarda da shawarar da na yi wa Zara ɗin. Daga can na biya gurin Anti Hindatu na samu mijinta a gida suka kame min ba'a. Wai na koma wata 'yar birni kamar matan Abuja. Bayan fitar Mansur take tambaya ta inda na fito da rana haka na faɗa mata halin da Zara take ciki da mijinta. Ta ce ai dama dole haka ya kasance. Ita Umma tana nufin sharrin da take wa ɗiyar wasu ba zai tambaye ta ba ne? Har gobe fa ita burinta ta ga kin bar gidan. Allah dai ne ya fita da yanzu ta ga bayan ki ko, amma ai kaɗan ta gani. Don wannan banzar matar da ta sa Hamza ya aura tana nan tana faɗi a gari sai ta raba shi da kowa nashi ta mallake shi. Na yi murmushi na ce ai ga ta ga gidan muna gani. Ina ga wannan har yanzu bata san ko waye Hamza ba. Ta ce bar ta dai. Ni ma da ake faɗa min cewa ni ita wa ɗin wacce ko ranar da ya shigo sai da ya yi wa baban Dadi ƙorafi a kanta ya ce ba ta da mutunci ko kaɗan shi ta ishe shi wallahi. Ya bar ta ne kawai har Umma ta ƙara koyon darasi a kanta. Na ce ni ma na fahimci ba banza ya ƙyale ta ba yana da wani manufa a kanta. Shi yasa na sa musu ido. Ta ce sai cewa take wai ita maza za ta yi ta haifo mishi in ta fara haihuwa fa. Za ta kifar maki da gwamnatinki dan ɗiyarki kamar ɗiyan gwal. Na ce tunda ita ce Allah ai sai ta zaɓa wa kanta abin da take so mu gani. Ai ni dai na gode wa Allah da baiwar da ya min kuma har kullum ina ƙara gode mai. In ma zai ƙara min mace ne shirye nake da na ƙara gode mai fiye da kullum. Ta ce bar jahila ita bata san ɗiya mata yanzu jari ba ne ga iyayensu. Mun kai wani lokaci da ita ne mata sallama na dawo gida na samu Asma'u ta yi min aikin komai da na dawo da zummar yin hakan ya tabbatar min da ta canza sosai. Bayan kwana biyu ya dawo garin sun yi nasara sosai a wannan tafiyar da ya don ya samu riba fiye da tsammanin shi. Ranar Asabar ne don haka yara suna gida muna falo da su muna hira sai gashi ya fito cikin shigar ƙananan kaya. Ya yi matuƙar kyau da shigar, fuskar shi ɗauke da murmushi ya zauna yana cewa Mimu ta zo, sai ta ƙi zuwa ya ce a'a mama na ba dai fushi kike da ɗan naki ba. Na ce cikin murmushi ƙyale ta fitina take yi wai sai an bata Capri Sun ta ƙara sha bayan ta sha biyu ɗazun. Ya ce a bata mana ba nasu ba ne zo nan kin ji mama na. Madina ɗauko mata da yawa ta sha kin ji? Na ce haba yaya in ma fa ta sha ba fa isar ta zai yi ba don ta fara tsegumi kenan tana damun mutane da kashi-kashi. Ya ce iyakar ku kenan wanke mata kashi. Kawai ko don Allah ku bata ta sha mana. Tana jin haka ta nufi gurin shi ta rungume shi mu dai kallon su muke yi. Madina ta kawo mishi ya fara buɗewa yana bata a baki. Biba tana jin muryar shi ta fito daga ɗakinta tana kallon su ba wanda ya damu da fitowarta don mun san haka take yi. Shi ma bai ɗaga kai ya kalle ta ba sai hira yake da ‘yar shi. Sai Asma'u ce mai cewa dama ina son tambayar ka ina son zuwa gurin su Umma yau. Ba tare da ya ɗago kai ba ya ce idan kin shirya sai na tafi da ke don dama can zan tafi. Ko kina zuwa mama mu je gaida takwararki. Sai yarinyar ta kaɗa kai alamun tana zuwa ɗin ya ce Madina idan ta ƙare ki shirya ta sai mu tafi. Muryar Biba ne take faɗin ka sauke ni gida ina son zuwa na gaishe su yau. In na yarda ko kuwa ra'ayinki. Ban san abin da ya sa kike min abu haka ba kike min abu haka gaba gaɗi kamar ke kika aje kanki Biba. Gida fa na ce zan tafi kai ma ba gashi jiya ka dawo ba amma ka ce za ka je gaida uwarka. Ya ɗago kai daga ba Mimu lemon da yake ya ce uwata fa kika ce Biba. Ke ba uwarki ba ce kenan ko? Ta ce ni ban ce ba gida kawai na ce ma zan tafi. Kar ka kawo min wani sabon zance inda wata ce ta ce za ta wani gurin ba ka cewa komai sai ni. Amma nan na ga an tafi unguwa ba ka nan kuma baka ce komai ba da ka dawo. Ya ce wai fitar da Aisha ta kike wannan maganar? To ni na aike ta da sani na ta fita. Sai lokacin na fahimci zuwa gidan su Zaran da ne take magana kenan. Wannan matar kishin tare da na hauka kenan.
Nan take na tuna da zancen da muka yi da Zara, na ce masa ai ko ina da magana da kai ko sai ka dawo ne? Ya ce ko yanzu ma a shirye nake da na saurare ki. Na ce to mu je ɗaki ka ji ko menene zai fi, don komai yana son sirri ai. Nan muka tafi muka bar ta tana ƙunƙuni, wai ita za a yi wa rainin wayo don an raina ta. Muna shiga ɗakin ya ɗan matso ni a jikin shi, na zille ina cewa ba fa ni ce da haƙƙinka ba. Ka sani. Ya ce and so what? Sai aka ce kada na taɓa kayana don ban da haƙƙi a kan shi ko me? Na ce ni ne zancen Zara ne dama. Ya ce ai kuwa Alhaji Bala ya faɗa min kin mashi yaƙi. Ya ce na mishi godiya ƙwarai da gaske, kin zama mai gyaran aure kenan. Na ce ai dole ne. Dan ba zan bari ‘yar uwata ta shiga wani hali ba. Sai ya ɗan murmusa ya ce da za ta biyo halinki ai da ba haka ba Zara. Na ce yanzu dai ba wannan ba, taimako nake son kai mana. Ya ce akan me Aisha? Na ce akan Anti Zara. Don Allah ka taimaka ka ba ta jari wanda zai ishe ta ta tallafa wa rayuwarta da na yaranta. Ya yi murmushi ya ce wacce ba ta saba sana'a ba za a ce a ba jari? Ta kashe su dai a banza kenan. Na ce sai ka ƙara mata wani tunda Allah ya hore maka. Balle ma ba a banza za ta kashe su ba, insha Allahu za ta fara juya su ne. Sana'a hankali. Shi ne fa samun ɗan uwan ‘yan uwansu, shi ne fa samun ɗan uwa. ‘Yan uwa su wadatu da mutum, a san nasu yana da shi, ba a ga ‘yan uwan mutum cikin matsi ba shi kuma yana cikin wadata. Sai duniya su zagi mutum ai. Ka fara gwada ta ka gani, in son samu ne ma ka ba su su duka ita da Asma'u, su fara juyawa a hankali. Zai yi magana na ce don Allah ba don halinmu ba. Don in tana da abin yi ina ganin za a rage yawan samun matsala tsakaninta da mijin nata. Ya ce min ya ji, kawai zai duba, ya san abin da za a yi, amma na sani idan ta kashe su a banza sai sun haɗu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.